To akramakallahu, wace addu'a ke addu'ar buɗe baki ana yin ta ne in an kira sallah ko kuma sai in za a sha ruwa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai tambaya ke cewa addu'ar buɗe baki ana yin ta ne bayan an ci abinci ko kuma lokacin da za a sha ruwa. Malamai sun ɗan samu saɓani akan wani lokaci ne ya kamata a yi addu'ar ta buɗe baki. Wasu suna kallon lokacin shan ruwa, wasu kuma suna ganin a'a, bayan ka ci abinci ne ka ƙoshi sai ka ɗaga hannu, wato ka roƙi Allah. Kowanne kuma yana da hadisin da yake kafa hujja da shi akan wannan. Wato masu ganin cewa lokacin da za a sha ruwa ne, ba to ba bayan an sha ruwa ba, wato shine da aka ce lissa'imi da'awatun, mai azumi yana da wata addu'a kuma ana amsa ta indal fitr, inda sai suka ce zarfiya ce, wato bi ma'ana lokaci da zai yi buɗe baki. To inda ya zamanto zarhu kuma zarhu makan, lokacin da wato abin nan lokacin da zai yi wannan buɗe bakin. Don haka waɗancan su ne dalilinsu. Saboda haka suke ganin cewa wanda ya zo zai sha ruwa, kafin ya sha ruwa ya tsaya yi addu'a, tunda an ce indal fitri ne. Ɗaya ɓangaren malaman kuma suke kallon a'a, su kuma hadisin da suke kafa hujja da shi shine hadisin da annabi yake cewa godiya ta tabbata ga Allah, wato ma'ana ishirwa ta tafi, jijiyoyi sun buɗe, kuma lada ya tabbata. To kaga ishirwa ta tafi kan bayan an ci ne kenan, sannan jijiyoyi kuma sun buɗe bayan an ci ne kenan. To saboda haka dukkan waɗannan dalilai an kawo su. Babban dai abin da ake nema a wajen ka shine Ibnu Taymiyya ya fi rinjayar da cewa bayan an ci abinci, wato sai ka ci abinci ka ƙoshi sannan sai kai addu'a. To amma kar ka manta akwai malaman da suka saba masa. Da haka a wajen wasu malaman sun haɗa ne kawai hadisan gaba ɗaya suka haɗa, suka ce abin da ya kamata mutum ya yi, kadda ka sha ruwa kana azumi ka manta da ka roƙi Allah, domin kana da lokaci dama da za a amsa maka addu'a. Kar ka shagaltu kawai ka manta ka ci abinci ka tuntsire, ko ɗokin ka ci abinci kuma ya hana ka tuno addu'a, don dama ce wadda kake da ita. Don haka babban al'amari shine su a wajen su kawai addu'ar ta samu kafin shan ruwa ko bayan shan ruwa, addu'ar dai ta samu, tunda an ce kana da addu'a wacce ba za a jefar ba. Kuma duk da wanda yake cewa an ci sai an ci, da wanda yake cewa in za a ci, ya ce dukkansu suna nuna maka a dai a ƙarshen azumin ake addu'ar, azumin ya zo ƙarshe ne, ba fara shi ake ba. Dukkansu kowanne a ƙarshe ne, don wanda ya ci azumin ya zo ƙarshe, wanda kuma zai ci ne yake addu'a shi ma azumin ya zo ƙarshe. Kada ka manta ka yi addu'a a wannan lokacin. Wannan shi ne.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ya halitta na auri ƴar yadi ko na wacce aka zo da ita gidanmu?
Wannan mun gama tun ba wuce.
Mai tambaya na gaba ya ce, mutum zai iya yin karatun Alkur'ani ta waya?
Kana repetition ɗin tambayoyi wanda ba su ma da wani amfani, mai ta maimaita tambayoyi. Ai ci gaba ake, kuma shikenan kullum sai mu tsaya akan tambaya, kullum muna guri ɗaya. Har yanzu kullum tambayar shine na sha azumi wata shekara 2 ban rama ba, kullum shine tambayar. Har yanzu waɗannan amsoshin yanzu duk mata ba su gane da masu rama azumi. Kullum har yanzu sai rubuta tambaya ake, malam azumin bara ban rama ba, na bariya ma ban rama ba, yanzu ga na bana ya zo. Kullum tambayoyin kenan. Mu ba ma ci gaba a cikin rayuwa. Ilimin da duk ake bayarwa shekara sama da 20 nan baya, har yanzu shi ake tambaya. Kuma ya kamata ku tambayi wani abu mana. Kana tambayar mu ya kamata mutum ya karanta Alkur'ani a waya saboda waya ita ce Qur'ani? Me yasa ba zai ɗauko Alkur'ani ba? Eh, To sannan bai taɓa tambayar mu ba kuma ya halatta ya karanta abin da ake rubuta a Facebook a waya? Yana yin wannan abu ko baya yi?
Yana yi.
A to shi me yasa bai tambaye mu halaccin wancan ba? Shin ya halatta in karanta abin da ake rubuta a Facebook? Shi kan wannan ba za a tambaye mu ba saboda yana ta alaka da son rai. Ko? Ina ga kamar haka ne. Sai Alkur'ani ne za a tambaye mu, har ma ana da shakku. Yanzu in Alkur'ani za ka iya buɗe shi a cikin waya ka karanta, amma kana karanta abin Facebook da labarbarun karerai, kuma sai Alkur'ani sai ya zama ba zai karantu ba a cikin waya. Ai bai kamata ma a tambaye mu ba. In dai wancan da za ka karanta ƙarya ka yi comment kuma Allah ya baka zunubi, to wannan ma in ka karanta shi za a baka lada. Yes, abin da ka karanta a cikin screen za a baka lada na Alkur'ani. Sai dai mafi girman daraja shine ka ɗauko rubutun Alkur'anin ka riƙe a hannu. Wannan shine yafi dacewa. Don wasu malamai suna ganin loda Alkur'anin a waya in dai ba za ka kiyaye masu ka'idojinsu ba, to shi ma akwai tasa matsalar. Don za ka iya shiga da shi banɗaki, za ka iya shiga da shi ina sauransu, za ka iya jefarwa, za ka iya, amma kofin Alkur'ani baka isa kai masa haka ba. Saboda kai ma kana jin a ranka kamar wanda kake kallo a cikin takarda ya fi zama da tasiri a zuciyarka, duk da cewa Qur'ani ne kowanne. So wannan shi ne.
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, in na zo yin sallah ina jin fitar iska a koda yaushe. Na sha magani har yanzu abun bai daina ba.
Me maganin da ya sha? Maganin kada ya fitar da iska? A yadda zai sha magani kada ya fitar da iska, ai matsala zai ja kansa. Ita iskar fa kiranta aka yi da rih. Rih ɗin nan kuma ai hutu ne. Saboda in ka riƙe ta ma a cikin ciki baka fitar da ita ba, to wallahi zaka gamo da abin nan. Saboda haka abin da annabi ya faɗa bai ce ga wani magani ba, shi annabi kawai sai ya zaɓa maka hanya mafi sauƙi. Idan ka zo sallah ka ji kana jin kamar kana fitar da iska, sai manzo Allah ya ce saurara, ba sallar za ka yanke ka tafi ba. Ka saurara, ya ce idan ka ji ƙaran fitar iskar ya tabbata sallar ka ta watse. Da alwalarka da sallar duka an zo ƙarshen su. Ɗaya kenan. Saurara, in baka ji ƙarar ba sai ka ji wari, to shi kenan wannan ma ya nuna kayi. Amma manzo Allah ya ce in dai baka ji ɗayan biyun nan ba, ci gaba da sallar ka, shedan ne kawai yake maka busa. Wannan yakinin ka ɗauke shi mana, annabi ya zaba maka abin da yafi sauƙi, ka huta. Amma kana cewa ka sha magani, ka sha wane ne? A shi annabi ya ce in ka zo sallar ne kawai ka ji ana ce maka busa, ka ji kamar kana fidda iska, to saurara, ka ji karanta? A'a, ban ji ba. Ka ji warinta? A'a, ban ji ba. Ci gaba da sallar ka kawai, ba abin da ya samu sallar ka, shedan ne yake maka wannan. Ina jin wannan yafi sauƙi ai ko?
Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, Allah ya kara imani. Idan mutum yana sallah in ya karanta Fatiha zai karanta sura, shin sai ya yi bismillah ne ko kuma?
Wannan shine abin da yafi, musamman idan farkon sura za a fara, ba saran tsakiyar sura za a yi ba. Idan mutum ya karanta Fatiha ya gama ya ce amin, idan farkon sura zai fara ya ce bismillah, amma sirran. In sallar ma a bayyane ake karatun ta, ya faɗi bismillahi a sirrance. Wannan shine abin da aka fi so. Idan kuma dama sallar ta sirri ne, to shikenan. Amma ɗan saɓanin da yake tsakanin malamai shine idan ba farkon sura zai fara ba, saboda farkon sura in ba bara'a ba duk tana da basmala. Ka gane? Saboda haka yasa basmalarsa a sirrance. Amma in sarar tsakiyar sura zai yi gaba, to ita malamai sun ce ba ta da basmala, saboda haka zai iya ɗorawa. Wallahu a'lam.
Tambaya na gaba ya ce, malam, yana azumi ne da misalin ƙarfe 4:30 sai amai. Shin azumin sa yana nan ko kuma?
Ɗayan biyu ne, idan amai yayi haka kawai malariyarsa ce ta tashi ko zazzaɓinsa ya fara ko wani abu daban. Yawa, eh mana, shikenan sai yayi amai, ba jawo shi ba, azumin sa yana nan. Sai dai fuqaha suka ce sai dai in wani abu ya rage a cikin bakinsa sai ya haɗiye, to nan ne azumin sa ya ɓaci. Amma idan ƙago amai ɗin yayi, ƙago shi yayi ƙarfi da yaji ya ƙago shi, to azumin sa ya ɓaci. Amma ba ƙagowa ya barin jayarsa kawai amai ɗin yayi ya zo, to azumin sa yana nan.
Na'am.
Sai mai tambaya na gaba ya ce, Malam, ina yin ibada ne amma ina waswasin karɓuwarta a gurin Ubangiji. Ya kenan?
Duka to wannan ai wannan sai Allah ne zai, tunda yana da shakku. Mu dai Allah ce mana ya afillahi shakku, yanzu a cikin addinin Allah kake da shakku? Mu ba mu da shakku. In dai har annabi zai ce yayi sallah amma yana da shakku, to yana da matsala. Billahi lazi yana da katuwar matsala. Shakku zai hana Allah ya karɓi aikinsa gaba ɗaya. Don Allah ce masa yayi ya masa bauta da yaƙini. Ko ya Qur'ani ma da ya zo cewa zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Ko har dai inda Allah ya je yana cewa waɗannan su ne yuqinuna, waɗanda suka sakankance suna da yaƙini. To shi bai da yaƙini, dan haka bautar Allah ba da shakku yake. Ya faɗa yanzu ko yana bauta ma Allah da shakku. Duk wanda yake bauta ma Allah da shakku, ibadarsa tana da wuya ta karɓu. Ai da ba manzo Allah ya ce babu abin da nake jiya muku tsoro illa dha'ful yaqin, raunin yaqini. Kana da shakka, ko addu'a kai kana da shakku, Allah ba zai karɓe ta ba, za ka samu biyan buƙata. Sai likita ne da zai kira ka ya ajiye ka kake da yaqini a kansa? Allah baka da yaqini a kansa, kana masa bauta amma baka da yaqini. Yana bauta ma Allah ma yana da shakku. Ai shakku yana warware imani, wallahi yana warware imani. Ka yi shakku da abin da annabi ya faɗa, ka yi shakka da abin da Allah ya ce, ai baka da imani ne da annabi, kuma baka da imani ne da shi Allah. Wannan akwai babbar matsala a ciki. Don haka ya dawo ya tabbatar cewa Allah ya ce akwai gidan wuta, amma in ka bauta masa za ka tsira daga wuta. Allah akwai gidan aljanna, amma in ka bautata masa za ka shiga aljanna. Ka yi ibada da yaƙini, ba kana ibada da shakku ba. Da shakku Allah bai yarda da wannan ibada ba. Shi yasa tun farkon Alkur'ani ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. Yace wannan littafin ba shakku a cikinsa, duk abin da ka ji mun faɗa gaskiya ne. Ya wani zai zo ya ce yana shakku? Ina imanin sa yake? Wannan matsala ce mai girma, yayi ƙoƙari. To shi yasa zaka ga in annabi ya ce in kun yi addu'a abu kaza zai faru, mutane suna addu'a da shakku. Da yanzu misali in zaka zo ka ajiye wa mutum kansa yana fisga, yana sarawa, yana ciwo, sai annabi ya ce ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ajid, ka riƙe gurin, Allah zai warkar da ciwo. Wani in ka gaya masa wannan addu'ar sai ka ajiye paracetamol, paracetamol din zai ɗauka bar maka addu'ar. Yana da shakku akan annabi. Paracetamol din zai ɗauka, wallahi paracetamol zai ɗauka ya je. Wani kuma an ce in ka karanta ayatul kursi a gurbin sallah ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa. Yana da shakku akan wannan maganar. Don haka yana karanta ba shi da yaƙini, kuma ba zai masa amfanin kawai ba. Malam, shakku a cikin al'amarin Allah, har kana iya faɗa kana bauta ma Allah amma kana da shakku, kana da shakka akan ibadar da kake, ko Allah ne ya ce kai ko ba shi ba ne ya ce kai, saboda kana da tuhuma akan abun. Wannan babbar matsala ce, Allah ya sauke.
Mai tambaya ya gaba ya ce, Malam, ina da mashinan acaɓa, akwai zakka a kansu ne ko kuma in akwai zakkan ta yaya za a yi a cire musu?
Duk kayan da ake neman kuɗi da su, motar haya, gidan haya, mashin ɗin haya, dukkansu ba su da zakka sai kuɗin da suka kawo. Bari in sake maimaitawa, don wani zai ce to kuɗin ma zai iya yin rinto ya ce ba zakka akan, saboda an saba yi mana ƙarya. Ina gaya maka saboda mutane banda ƙarerai ba abin da suke akan mu. Ƙarerai, ka ji waccan ƙaryar, ka ji waccan ƙaryar, ka ji waccan ƙaryar. Gida da ka sa haya ba a cire ma gidan zakka, amma kuɗin da ka karɓa na haya yana da zakka. Mashin ba a cire masa zakka, amma kuɗin da ya nemo ana cire musu zakka. Motar haya ba a cire mata zakka, amma kuɗin da ta nemo ana cire masa zakka. Ka ji ko baka ji ba? To ka saurara kwana biyu sai ka ji wani ya mana ƙarya akan wannan, zai ce an ce kuɗin ma ba zakka. Wani sai ya mana ƙarya. Saboda haka ake, mu kuma ba abin da ake mana sai sharri.
Mu ta ƙoƙari mu gaya wa mutane abin da duk ya kamata su yi, amma ba za su yi ba, sai su ƙagi wata ƙaryar kuma su ɗora. Allah yana kallon ku, Allah yana kallon mu, Allah zai yi mana shari'a da ku, kuma za mu gamu da ku a gurin Allah. Masu yi mana ƙarya, za mu gamu da ku wallahi a gurin Allah. Ko shakku ba da shi, za ka mutu, ni ma zan mutu, kuma Allah zai tsaye da mu. Da haka ka ji tsoron ɗora mana ƙarya, wallahi ba mu faɗa ba. Gidajen haya, zan sake maimaita, da motocin haya da mashina, su waɗannan ba a cire musu zakka. Ba za ka tara gidajen da kake da su sun kai 10 ka ce to bana na cire zakkar ɗaya, baɗi ma ka ce za ka cire zakkar. Kuɗin da suka samo na haya su ake haɗawa da kuɗin da kake da su ka cire musu zakka. Motar haya da kuɗin da ta samo su ake ɗauka a haɗa da kuɗin da kake da su sai a cire musu zakka. Mashin ɗin da ake haya shi, kuɗin da ya samo shi ake haɗawa da kuɗin da kake da shi sai a cire masa zakka. Saboda haka in har an ce za a yi ma waɗannan abubuwan zakka, to mashin ɗin dama guda biyu ne, in ka cire ɗaya baɗi ya za ka yi da ɗaya? Ko kuma gidan biyu ne, in an cire ɗaya za a yi baɗi? Ko kuma motar guda biyu ne, in ka cire wannan ya za a yi? Kuɗin da suka samo, ka ji dai ko? Kuɗin da suka samo su ake haɗawa da kuɗin da yake hannunka sai ka cire musu zakka, su kuma su ci gaba da aikinsu. Na maimaita wannan sau uku, amma ka saurara, za ka ji makaryata sun fito masu mana ƙarya, za ka ji. Yawwa. Waɗanda za su yi rubutu su mana ƙarya. Za mu gamu da ku a lahira. Don da gangan ake yi. Ɓatunci ne, ba wai abin nan, da gangan ne, ba wanda muke magana baya fahimtar abin da muke faɗa. Duk abin da muka faɗa ana fahimtar sa, amma sharri ake yi a ciki. Za ka gane sharrin ka kuwa sai ranar mutuwa, don za mu gamu da kai wallahi a lahira. Na'am.
Mai tambaya na gaba yana cewa ina hukuncin matar da take sauraron rediyo take cewa muryan wane yana mata daɗi?
Wannan dai duk wata fitina ce wadda ake nema ita matar a shigar da ita ko kuma ita. Mai yasa take maganar muryar wane yana mata daɗi? Ta saurari abin da aka faɗa ba. Abin da Allah ya faɗa din yana mata daɗi ko murya ce kawai yake mata daɗi? Saboda ko murya tana maka daɗi ko ba ta maka daɗi, in dai gaskiya aka faɗa ya kamata ta maka daɗi, ba muryar mutum ba. An gane? To kuma irin waɗannan maganganun masu sauraron su shi yasa suke da jin tunanin akwai wata fitina a ciki, akwai wata matsala. Babu dalili mata ta fito ta ce muryar wani mutum yana mata daɗi. In ta ji daɗin kawai ta shiru. Amma maganar a faɗi shi ne, a yanzu misali ko a cikin mutane, ba ma mata ba, mazajen su karan kansu zaka ji suna cewa wane idan yana karatu yana musu daɗi, wane kuma idan yana karatu ba sa jin daɗi. Shi sa Annabi ya ce taganni, wato ku rera Alƙur'ani, domin waɗanda suke bibiya suna jin sa. Shi Ƙur'ani sautin da yake, zayyinul Qur'an bi aswatikum. Ai manzo Allah cewa ku ƙawata Alƙur'ani da sautin ku. Amma Alƙur'ani ne kadai ya samu wannan. Sauran magana, wala Allah ban sani ba, ita magana ba sautin ne yake burge mutane ba, in za mu faɗi gaskiya. Ba daɗin maganar ne kawai ba, a'a, hikimar isar da saƙonnin kawai wasu su yake burge su, shine sai ta fito ta ce tana jin daɗi saboda ta gane watakila. To shi ko mai tambaya yana son ya mata rinto. Ba mamaki rinto ne. Yawwa, akwai wanda zai yi ta bayani sai ma kanka ya dubulbulce ka rasa me yake faɗi. Akwai wanda kuma in yi bayani saƙon yanzu zai ishe ka. Shi yasa zaka ji kana cewa kana jin daɗi. Ai ba daɗi ne na sha'awar mutum ba, daɗi ne na me? Na kana fahimtar saƙon akan yadda yake tafiya. To kaga watakila shi ko mai tambaya yana son ya karkata maganar ta wani guri daban. Wanda ai kyakkyawan zato don Allah, a daina mummunan zato. Yawwa, yanzu ai kaga akwai namiji wanda in an yi program, in ya gamu da kai sai ya ce wallahi ya ji daɗin program. To ya ji daɗin program, shi kenan yanzu sai ka mai da shi sha'awa yake yi luwaɗi da kai ko ya yi mai da kai. Ai ba duk ba wannan ba ne ai. Ba akan wannan ba ne. Saboda haka ayi wa mutane kyakkyawan zato. Dan ta je kila ta ji daɗin maganar, shine kila mai yiwuwa ta fahimci wannan. Yawwa. Saƙon ta fahimta. Allah ya tsare.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina cin abinci sai na manta ban yi bismillah ba. Daga lokacin zan yi bismillah ko kuma zan bari ne sai daga baya in ci gaba da ci?
Eh, manzo Allah cewa yayi wanda duk yake cin abinci ya manta bai ambaci sunan Allah ba, to ya faɗi, yayi bismillah, ya ce daga farko har zuwa ƙarshe, shikenan, na farkon ma da ya ci ya shiga ciki. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, shin idan an masa haihuwa ya halatta ya tara mutane domin su taya shi murna?
Eh, mai Jawahirul Iklil ya ce za ka iya yin walima. Ma'ana shine a dafa abinci mutane su ci su yi maka fatan alheri domin ka samu wannan. Amma kaɗe-kaɗe da ake da sauransu, wannan duka bai dace ba.
Wata mai tambaya na gaba tana cewa kaza ce ta zo gidana tun tana ƙarama, ta irin ɓata kenan. To shin ya halatta ta yi amfani da wannan kaza a halin ita miskiniya ce?
Baya halatta ta yi amfani da kazar, sai dai ya halatta ta yi cigiya. Yauwa, kazar waye ta ɓata, amma baya halatta ta yi amfani da kazar. Wannan son zuciya da yayi. Kawai ka ce kai miskini ne, ya kamata ka yi aiki da kayan wani. Alhali abin da musulunci ya ɗora maka shine ya ɗora maka ne idan ka yi tsintuwa to shine ka yi cigiya, kuma yana da adadin lokaci mai tsawo da ake buƙatar a yi wannan. Na'am. Kuma da aka ta nemi mai kazar.
Na'am. Malam, akwai wanda ka yi bayani a kansa wanda kai mai sana'ar POS. Yanzu wai shi ya ce yana so ya fara ne. Shin malam, yaya za a ba shi shawara?
A to ai har yanzu bai ce komai ba. Yana nan a gidan jiya ai. Cewa muka yi muna son a gaya mana yaya suke yi. Shi kuma yana cewa yanzu zai fara. Ai har yanzu bai ce komai ba. Muna nan a gidan jiya. Wannan rubutun bai canza ba. Yana son ya fara, yaya ake yi, sai mun san yadda ake sannan mu yi bayani a kansa. Ko ka gane magana? Yawa, amma yana son ya fara, ai har yanzu bai ce komai ba. Yawa, mu kuma muna son mu san yadda ake gudanar da POS. Ka gane? Idan mun gane yadda ake gudanar da shi, an yi bayani ga irin abin da ake, ga harkar da ake, ga kuma yadda kuɗin suke shigowa, ga abubuwan. To a nan ne musulunci sai ya maka bayanin yadda abubuwa suke. Amma kana son ka soma ka, ai ba wani bayani da ya canza ai. Har yanzu ka ce masa bai canza abin da muke nema ba. Mu muna son bayani ne akan yadda suke gudanar da abin. Yawa, a bayanansu za mu iya ganewa cewa wani abin ya halatta ko bai halatta ba. Ma ba ka da daman yanzu kawai an ce maka POS, wanda POS ma ai wani abbreviation ne kawai. Ko? Abu ne na zamani da ya shigo, to amma musulunci yana da tanade-tanadensa da hukunce-hukuncensa. Na tabbata in an yi bayani dalla-dalla akan yadda ake tafiya, musulunci zai ba wa kowa amsa, in ya halatta ya halatta, in bai halatta ba bai halatta ba, sai a yi magana. Amma ka je ka kama abu kawai kana ta yi, kai baka san hukuncinsa ba, kana ta abin da kake, sai ranar mutuwa Allah ya nuna maka wannan abun ba daidai ba ne, wanda kuma ba dama ka gyara. Ya kaga akwai matsala. Su kawo bayanai dalla-dalla akan yadda suke gudanar da shi, da alakar su da bankuna, da yadda suke, sai sun yi bayani dalla-dalla. Al-islamu yattabi'u zahir, ba za ka kawo mana abu na shubuha wanda kuma ya shafi kuɗi, tana iya yiwa a samu riba a ciki, tana iya yiwa a samu haram a ciki, sannan ai maka magana da ba ita kenan ba, ka je kai ta yin abin da ba shi kenan ba, sai ka mutu ka gane kuskuren ka ba daidai ba ne. Saboda haka idan har an matsu a zo nan a mana bayanin yadda abin yake, mu maka tambaya mu ma, don sai mun tambaye ka dole cikin bayanan ka, dole sai musulunci ya tambaye ka. To da aka yi kaza, to ya kaza yake faruwa? To ka ce kaza, amma ya kazan yake? Kaga dole sai an tambaye ka sannan a maka bayani. Akwai bayanai tabbas, amma sai mun san kan abu. Yawa.
Mai tambaya na gaba yana cewa, akaramakallahu, wanda yake azumi zai iya sa kwalli?
Na'am, wanda yake azumi zai iya sa kwalli. Wannan malamai da dama sun tafi akan cewa baya ɓata azumi, amma fuqaha suna cewa ya bari sai kusan ƙarshen wuni ya sa. Misali bayan sallar la'asar kenan, kaga yana tafiya yana sauka a makogoronsa a hankali, kafin ai kai ga ya sauka lokacin shan ruwa yayi. Wannan shine abin da suke yi, suna yin wannan ihtiyatan ne saboda kada wani shubuha ya shigo maka ciki.
A gane? Don haka sai ya zamanto cewa ka sa shi a ƙarshen wuni, kar ka sa shi a farko. Domin ka sa shi a farko zai iya saukowa ya shiga maka makogoro. Yawwa, amma in a ƙarshen wuni aka sa shi, bayan sallar la'asar wajen ƙarfe 5 ka yi wanka, in ka sa, so kafin ya gama saukowa har ya shiga cikin cikinka ko makogoronka, lokacin shan ruwa ya yi. Na.
Mai tambaya na gaba ya ce, in ina bin liman sallah, in yana karatu, ni ma zan yi karatu ne ko kuma shiru zan yi?
Idan liman yana karatu a bayyane, shiru ake yi, ba a karatu tare da shi, saboda wannan ya zama kamar jayayya da Alkur'ani, don shi Alkur'ani ya ce in ana karatu ku shiru, wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan ana karanta Alkur'ani, ku saurari Qur'ani kawai kuma ku shiru. Shi yasa sallar da ake karatu a bayyane, to mamu shiru yake, domin ƙira'ar liman ita ce ƙira'arsa, ko karatun liman shine karatunsa. Amma a sallar da ba a yin ta a bayyane, daga yayi kabbararsa kawai ya ci gaba da karatunsa. Lokacin da liman ya ruku'u kawai sai ya ruku'u, ko ya kai surarsa ko bai kai ba, saboda shi mai bi ne. Yawwa.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ni bahago ne, zan iya cin abinci da hannun hagu ko sai dole da dama zan koya?
A halittar Ubangiji babu bahago. A yanda Allah ya halitta ɗan adam ba bahago. Sai dai ka ce mana iyayensa sun bar shi ya zama bahago. Amma wallahi ka ji na rantse ma ko? Ba yanda Allah ya halitta mutum ya ce wai bahago ne shi. Yanzu idan an je lahira Allah ya ce zai ba da littafi a hannun dama da hannun hagu, da wanne zai karɓa? A matsayinsa na bahago zai tsaya a gaban Allah ya shiga wuta? Ai mana, tunda haka yake son ya gaya ba. Ai Allah cewa zan ba da littafi na ayyuka, takardun shiga aljanna ko na shiga wuta. Su ‘yan aljanna zan ba su a dama. In an zo da wannan sai ya ce ma Allah ni bahago ne, zan karɓa da hagu, to wallahi wuta zai tafi. Don Allah ce duk wanda ya karɓi littafinsa a hannun hagun, ina za shi? Wuta zai tafi. Saboda haka babu wani bahago. Wallahi iyayensa ne suka ƙyale shi ya zama bahago. Amma Allah sai da ya yi dama ya yi hagu, haka ya yi su tun a halittar ɗan adam. Nassin Ƙur'ani haka ya tabbatar. An halitta ɗan adam yana da hannun dama, yana da hannun hagu. Shi yasa annabi ya ce, la ta'kul bishimal, kada ku ci da hagu. Fa inna shaytana huwa allazi ya'kulu bishimal. Shaytan ne yake ci da hagu. Dan haka yanzu in zai ci da hagu, shi shaytan ne. Manzon Allah ne ya faɗi wannan magana, ba ni ba. Kuma manzon Allah ya ga wani yana ci da hagu, ya ce masa ka bar ci da hagu, ka ci da dama. Sai ya ce ai ba zai iya ba. Sai annabi ya ce mastata'at, ko ka dawo kana son ka ci da daman ba zai yi ba, dole da hagun din zaka ci, haka kuma zaka mutu. Saboda ya rena sunnar annabi. Saboda haka babu bahago malam, ina gaya maka ba bahago. Duk wanda ya ce maka wani bahago ne, ya mai da kansa ne bahago, amma a yanda Allah ya halicci dan adam, tun ranar da uwar shi ta haife shi, cewa ta wannan shine hannunsa na dama, uwar ma abin da take, ko ba haka ba ne? Wannan shine hannunsa na hagu. Duk wanda ya zo duniya, wannan ita ce kafarsa ta dama, wannan kuma ita ce kafarsa ta me? Manzon Allah ya ce kar ka bayar da hagu, kar ka karɓa da hagu, kar kuma ka yadda in ka zo fitsari ka riƙe azzakarinka da hannun dama. Hannun dama ba a sa shi cikin ƙazanta. Hannun hagun ɗin nan da shi ake tsarki. Yanzu ya yadda da hannun da yake wanke kashi da shi zai ci? Shi yasa annabi ya ce hannun dama baya shiga, sai dai ya zuba ruwa. Amma hannun hagun shi ake cuɗanya kashi da shi a wanke, a wanke fitsari. Duk wata ƙazanta da ka sani hannun hagun ne ke shiga. Shi yasa annabi ya ce ba za ka bayar da shi ba, ba za kuma ka karɓa da shi ba, ba za kuma ka ci da shi ba. In ka ga mutum yana ci da hagun, yana bayarwa da hagun, yana karɓa da hagun, to shedan ne. Sannan a wajen kiwon lafiya, hannun da yake wanke kashi ba shi ya kamata a ci abinci da shi ba. Shi ma ya yi ma kansa faɗa mana, ya gane waɗannan hadisan, cewa hannun hagun shi ake dakula kashi da shi a wanke, shi ake dakula fitsari da shi a wanke, shi ake wanke maniyi in ya fito da mazi, duk komai da ka sani. Kuma yanzu ya zo yana cin abinci da shi, kazami ne shi? Ga tsaftataccen hannu da baya shiga kazanta, shi yasa manzo Allah ya zaba maka shi. Kuma Allah ya zaɓi wannan hannun ya ce da shi zai ba da hannu, da shi zai ba da littafi na shiga aljanna. To in an je lahira sai ce ya Allah, mu kan bahagwaye ne, saboda haka da A ba mu littafin mu a hannun hagu, za ka tafi wuta. Ha ha, ba wani bahago mana a musulunci, ba wani bahago. Al'ada ce da abin da wani lokaci malaman firamare, misali yara ɗalibai, ƙananan yara, an zo ana kana ganin yaro yana rubutu da hagu, kaɗewa ya kamata kai ka ce da wannan hannun za ka yi. Ba a barin yaro, ko uwarsa ce an zuba masa abinci ya fara koyon cin abinci, daga ya sa hannun hagun a buge. Mu abin da iyayenmu suka mana kenan, haka muka sani. Iyaye ne irin na yanzu ba su damu ba. Tun wani uban ma shi ma saboda ya je Rashi ya yi karatu, ko ya tafi Amerika, ko ya tafi wata duniyar da ba mutanen Allah a gurin, ya gansu suna cin abinci da hagu, sai ya zo yana kwakwasar abinci da hagu, wai da haka yake ci. To saboda haka ƴaƴansa in sun tashi suna cin abinci da hagu, burgewa ne ma a wajen manyan bokon ƴan ƙasar nan su rinka cin abinci da hagu. Haka suke yi. Duk shaidanu ne wallahi. Ni ba ni na faɗa ba, annabi ne ya faɗa, ce wallahi shaidanu ne su. Duk wanda ka gani yana cin abinci da hagun shaidan ne, haka annabi ya ce. Shi yasa aka ce kana khuluqur rasul yamin, duk abin da ka sani annabi dama dama. In zai shiga masallaci da kafar dama, in zai ci da dama, in zai sa takalmi kafar dama yake fara, in zai sa wando kafar abin nan, in zai sa kaya hannun dama, kafar dama. Idan zai cire ne ake farawa ta hagu, saboda cirewa kan cirewa ne, amma sawa duk dama dama ne. Shiga masallaci da dama, gurin da duk ya shafi kazanta hagun ake turawa. In ka zo shiga banɗaki da kafar hagu, ka ji ko? In ka zo wanke kashi da hannun hagu. Sannan wasu za ka ɗauko yanzu da su za ka yi aiki, saboda kai shaidan ya aure ka. Wannan duk wanda ka gan shi yana wannan shaidan ne. Ni annabi ne yake faɗi, kuma ba ruwana, na gaya maka iya gaskiya ta. Na da haka kai ba bahago ba ne, ka mai da kanka ne bahago. Kuma in ka yadda kai bahago ne, ka gaya ma Allah ya baka littafin aikin ka ranar lahira a hannun hagu, ka ga yadda za ku kare. A gaskiya ba ne malam, ba wani bahago, duk ba dame ne. Ci gaba.
Akaramakallahu, mai tambaya na gaba ya ce, me hukuncin shafa turare a kaya inda wasu turaren an ce akwai giya a cikinsu?
Wannan ba gaskiya ba ne. Jiya wasu turaren akwai giya a cikinsu. Da wanne da wanne ne waɗanda suke akwai giya a cikinsu? Ka gaya mana yanzu, tunda ka ce wasu turaren. Kai wanne ka sani wanda yake da giya a ciki?
A'a.
Baka sani ba? To amma baka sani ba kake faɗa? Shi batun da ake na alcohol ko menene, duk tsirrai da ka sani yana ɗauke da wannan, kuma turare da tsirrai ake musu da fulawa ne da wasu abubuwa da ake musu. Kar ka ɗora ma kanka wannan tsananin da ba za ka iya fita a cikinsa ba. Yawa mu abin da muka sani a addini shi ne al'asulu na al'ashiya ibaha, tahara ce. Asalin komai da ka sani tsarki suke da shi, sai in sun bayyana. Misali yanzu inda za ka fesa ƙanshin turaren sai ya bugar da kai, to kaga wannan ya bayyana zahiri. Amma inda ya kasa bugar da kai, to asali tsarkakeke ne. Idan ka zo kana sallah a guri, sai wani ya zo ce maka bai yadda da wannan gurin ba, to bai yadda ba akan me? Sai in ya nuna najasa hakika. Amma bai yadda da wannan gurin ba baya zamantowa hujja, saboda al-aslu tahara, asalin ƙasa tsarkakekkiya ce, sai in an sa mata wani abu na rashin tsarki ya bayyana. Ka gane? Saboda haka ba zai yi kawai wani yanzu an yi sallah a guri ya zo ya ce yana fajin gurin da akwai najasa ya ruda ku kawai ku je ku saki. Ba a yin wannan, saboda al-aslu tahara. Dan manzo Allah ya ju'ila liyal ardu ko masjidan wa tahuran, an sa mun ƙasa gaba ɗayan ta masallaci ne kuma da tsarki. Jahilci masu jahilci suke ta wahalar da mutane. Kai sallah sai wani ya ce kai wannan gurin fa yana jin kamar an zubar da kaza. Me ka gani? Ba abin da ka gani. Saboda haka al'asulu shine yana da tsarki. Mun yi sallah. Kamar yadda Sayyidina Umar ya zo, sun keto tafiya, sai suka samu ruwan tankwali, ruwa ya taru a ƙasa, suka ɗiba za su yi alwala. Sai wani daga cikin sahabbai ya ce, kai mai gona, dabbobi suna shiga wannan ruwan. Sai Umar ya ce, kai dakata, Kar ka gaya masa komai. Mu asali shine ruwan yana da tsarki, saboda haka shine asali. Kan me zaka damu kanka? Turare an yi shi da ƙanshi, ka zo kana ce mana wai akwai wani wai yana da giya. Wa ya gaya maka? Idan alcohol ne kake magana, duk tsiron duniya malamai sun tabbatar da yana da wannan. Kissar Annabi Musa ta isa ta tabbatar maka da haka, cewa ya samu ciwon ciki. Mai Manhajus Salihin ya kawo, ya samu ciwon ciki, sai ya kai ƙara wajen Allah, ya ce, "Ya Allah, ciki na yana ciwo, ban da magani." Sai Allah ya ce masa, "Ka je akwai wata itaciya a wuri kaza, ka yagi ganyenta ka ci, shine zai zama maka magani." Sai je yagi ganyen ya ci, sai ya warke. Bayan wani lokaci can sai ciwon ya sake dawowa. Da ya je bai gaya ma Allah ba, sai ya je ɗabi ganyen kawai sai ya ci, ya ci kuma ya ta ci. Shikenan sai kawai ciwo ya gaba. Sai ya dawo wajen Ubangiji. Ya dawo wajen Ubangiji ya ce, "Ya Allah, itaciyar da kace na ci, na ci, kuma ciwon ya karu." Ya ce, "Na farko ni na ce maka ka ci, kuma ga abin da aka yi da kai. Na biyu kuma baka tambaye ni ba, kai kawai ka je ka kama cin itace, kuma ka ci abin da duk ya maka, gashi nan." Sai ya ce, "Ya Musa, abin da nake son in ga maka, duk tsiron duniya na ganye da ka sani yana da guba a cikinsa. Ni na yi shi, yana da kuma guba. Duk icen duniya, duk tsiron duniya da na yi, akwai wannan abin a cikinsa. Hatta dubino da kake ci yanzu akwai alcohol ɗin a ciki, ya za ka da shi? Gwaiba da kake sha, duk ganyenta akwai alcohol, ya za ka yi? Amma Allah ya sa shi ne a matsayin sinadarin da ba zai bugar ba. Amma in aka ɗauki gero da dawa aka je aka yi giya, me haramcin gero? Malam, ina tambayan ka, me haramcin gero? Me haramcin dawa kuma? Amma haɗa sun da aka yi aka ambace su da sunan giya, su suka zamanto haram. Idan an ɗauko ganyen fulawa da yake da alcohol aka yi turare, kar ka kawo mana wannan matsala da Allah. Kuna zuwa kuna ta matsa ma kanku, ku ta jawo ma kanku fitinar da Allah bai tsora muku, saboda tsabar tsanani da guluwi. Ka san wani ya ce ina amsa tambayoyin nan ina faɗa. Eh, ina faɗa. Na ce, a to kai da baka faɗa ya kamata ka zo ka amsa musu, ko ba ka bai? Na ce ka zo ka amsa musu, zan baka rana ɗaya wallahi ka zo, sai mai karanta tambayoyin ya karanta maka. Rana ɗaya ka zo ka amsa musu, tunda Allah ya sa kai ɗan lallami ne, ni kuma faɗa nake yi. To sai ka zo ka amsa musu. Ya ce, ai ba zan iya ba. Na ce, to tunda ba za ka iya ba, sai ka bar mai kujerar yi yawa. Kuma wasu tambayoyin ai akwai abun nan yanzu, saboda Allah, wanda ya tambaye mu yana cewa wai zai iya yin zinan nan. Ku ji wannan magana fa, dan musulmi ne fa yake tambayar. Kuma yanzu saboda Allah yana son a ce masa eh kenan, ko yana son a ce masa kafin ya tambaya bai san zina haram ba ne? Wannan ai tsiya ce da kuma latsi da rena addini. So na faɗa akwai rena addini a ciki. Saboda haka in ma za ka ce faɗan nake dai, sai dai kai sai yawa, ma dai dole in faɗi gaskiyar abubuwa yadda suke. Saboda haka wannan turare inda an fesa shi ne kawai, daga fesa shi sai bugar da mutum, to ya tabbata kenan ƙanshinsa ma zai bugar da mutum. To shikenan an samu illa da aka samu a cikin giya, domin giya tana bugarwa, shi ma kuma yana bugarwa. Amma idan ba bugarwa, kawai wai zace ne na cewa an samu wannan alcohol din da ake rubuta, to kowane tsiro ma yana da wannan sinadarin, don haka baya haramta wannan. Na'am.
Mai tambaya na gaba tana cewa wajibi ne idan za ta yi wankan tsarki sai ta tsefe kanta?
Ba wajibi ba ne. Abin da ake so shine ruwan ya tabbata ya isa, ya jika kanta, ya shiga kowane gindin gashi. Wannan shine abin da ake buƙata a yi shi, amma ba wai sai ta tsefe kai ba. To yanzu idan mata ta yi kitso aka zo aka sadu da ita, kuma yau da daddaren nan dole sai ta tsefe, kuma da safe kuma ta sake zuwa ya kitso, kuma mijin ya dawo ya ce yanzu yana son saduwa da ita, shikenan sai an sake tsefe kitso. Kai kana shi yasa nake ce maka wasu tambayoyin wato ana yin su ne kamar babu tunani a kansu. Ka gane? Wasu tunani, wasu tambayoyin ana yin su ne kamar babu tunani. Babu wanda zai hana, don wani yana da ƙarfin sha'awar cewa ya sadu da mata, kai wani ma ba ma wai a dare sau ɗaya ba ne, wani ƙarfinsa ya wuce haka, kuma gobe ma zai sake dawa. To shi kenan yanzu yau ya sadu da ita, wajibi ne ta wanka, ta tsefe kanta. Shi kenan kullum yake ta zama ba kitso kenan.
Kaga wannan hankali ba zai yarda da wannan ba. Yawwa, gara a wajen wankan gawa ana da wannan magana cewa za a iya tsefe mata kai. Nan ma wasu ne, wasu daga cikin malamai suka ce a tabbata kawai an wanke dattin, ba sai an tsefe kan ba, amma wasu na ganin a tsefe. Wannan kuma matsala ce ta saɓani, ka gane? Yawa.
Haila take nuna. Ko wankan haila take nuna.
A wankan wajibi kamar haka tace ko?
Wankan tsarki.
Wankan tsarki. To ai na janaba ma na tsarki ne. Eh, amma ko na hailar ba dole ne sai an tsefe kayin ba. Haka na nifasi ba dole ne sai an tsefe kayin ba. Wanda ake ta magana a kansa sai an tsefe shine wankan gawa bayan mutuwa, shine ake da maganganu a kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, a taimaka masa a masa bayani akan falalar walaha.
Falalar walaha abu ɗaya za mu ambata ko biyu. Abu na farko, manzon Allah ya ce wanda ya sallaci raka'a guda biyu yana cikin alkawarin Ubangiji a wannan wuni, Allah ba zai tabar da shi ba. Wannan falala ce ta sallar walaha. Sannan hadisi na biyu yana cewa sallar walaha salatul awwabin, waɗanda suka koma ga Allah, kuma duk awwabin ana musu tsammanin aljanna. Saboda haka ya je ta sallar walaha, ya samu ya raka'a biyu ya sallame, ya samu ya yi biyu ya yi huɗu ya sallame, ya yi biyu ya sallame, ya samu ya raka'a shida sallama uku, ya samu ya yi guda takwas sallama huɗu. Wannan shine iya adadin salatu duha. Na'am.
Mai tambaya ta gaba ta ce, malam, wannan shine karo na farko da na taɓa yin bari. Shin zan ci gaba, jini ya tsaya ne, zan ci gaba da yin azumi?
Jinin barin?
Eh, yana ta azumi da sallah.
A'a, ka kwaba mana abubuwa. Yanzu abin da ka faɗa ɗin nan maganganunka ne, inda hadisi kake ruwaitowa ba za mu karɓa ba. Saboda ba tsaya dai, tsaya dai, ka tsaya ka ji. Yauwa, inda hadisi ka je ka ruwaito ka sa waɗannan abubuwa ba za a karɓa ba. Ai jiya ka ji na karanta hadisin kawai da rawin hadisi ya ce wata ƙulu, kalmar ta ƙulu ita ta sa aka ba mu hadisin rauni. Ku daina zarbabi, ka faɗa mana abin da mai tambaya ta rubuta, kai kar ka ƙara mana komai. Yawa, in ka ƙara komai hukunci ya canza, za ka ɗauki nauyi. Wanda kuma watakila ita ba haka take nufi ba, ko mai tambayar ba haka yake nufi ba. Kar ka sake ƙara musu kalma. Ka dai ji ko? Ta.
Malam, tana cewa jinin bari yana hana azumi da sallah.
Yawa, to kaga yanzu ka karanta mata tambayar ta irin yadda ya kamata, ko ba haka ba? Ka yi haƙuri da ni saboda ƙa'idoji na suna da yawa.
Eh, malam, da ke muna ɗan
Na dai gaya maka, ka yi haƙuri da ni, ƙa'idoji na suna da yawa. Shi yasa da yawa ba sa jin daɗi na. Yawa, kuma kai ma dai iyakacin mu da kai yanzu azumin ne, in azumi ya ƙare za mu rabu da kai. Za ka kama gaban kan kama gabana, kaga duk wasu ƙa'idoji ma ka huta da su. Yawa, ka yawa, ka rabu da jangon. Yawa, lalle jinin biki malamai sun tafi, ai jinin bari malamai sun tafi akan shi karan kansa barin. Yanzu idan bari ya kai wata 4 da kwana da abin nan kwana 120, shine ake cewa an busa masa rai. An gane? Shin wannan za a yi masa sallah shi karan kansa abin da aka yi barin, hukuncin da yake jinin haifuwa zai iya zamantowa hukuncinsa daidai? Malamai suka ce zai yi, saboda ai dama Allah cewa ya yi, ai annabi ya ce ana tara halittar wato mutum a cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana mani, kwana 40 yana jini, kwana 40 yana tsoka, sannan sai a aiko mala'ika sai ya busa masa rai. Kaga kwana 120 kenan, shine wata 4. To suka ce idan ciki ya kai wannan aka yi barinsa, to hukuncinsa da jinin nifasi duk ɗaya ne. Ma'ana kenan ya kai za a masa sallah. A nan an samu saɓani da yawa saboda bai zo da rai ba ko ya zo da rai. An yi bari amma sai gashi yana nuna numfashi, to za a masa wanka, za a masa sallah, za a masa duk abin da za a yi saboda ya zama mutum.
Ka gane? Duk hukuncin jinin kuma hukuncinsa ɗaya da na haifuwa. A ɗaya maganar sai suka ce ƙasa da waɗannan 120 ɗin, misali cikin nan kwana 40 ne, sai kawai aka yi ɓarinsa, to wannan ya zama ruwa, in ma jini ya fito kawai za ta ci gaba da ibadarta, ba zai ɗauki wancan hukuncin ba, domin abin da aka sani jinin biki shine jinin da aka yi haifu. Ƙasa da wannan, wasu malaman sun tafi akan babu abin da zai faru, sai dai ta yi tsarki, ta yi kunzugunta, ta yi sallah. Wannan shine abin da wasu malaman suke gani. Mausu'a na Bin Baz ya yi ta waɗannan maganganun da yawa akan irin waɗannan matsalolin. To sa'an mataki na uku kuma shine wannan barin na Allah da annabi ne, ya kai wata 4, to hukuncinsa ya shiga can. Haka Allah ya sa aka yi bari, ya buda khalqa summa yu'iduhu. Yanzu Allah ne wannan bai kai haka da haka ba, hakan sai aka yi bari, ga hukunci mun fara. To sai suka zo kuma wanda ya sha wani abu dan ya zubar fa, shi kuma bari ne? Shi bari ne? Suka ce wannan ba bari ba ne. Idan ya kai wancan huɗu huɗu, ai 40 40 din sau uku, idan ya kai wannan to ya yi kisan kai, ko ta yi kisan kai in sha ta yi a zubar. In zubar mata aka yi bata sani ba, to an yi kisan kai. Hakanan kuma cikin da shi ma bai kai hakan ba, sai aka sha masa magani sai ya zube ya barar, to an yi haram. Idan ya kai wancan nau'in an yi kisan kai. Da haka yanzu abin da ake nema hukuncin kisan kai ya kamata a bata. Sannan kuma zai ɗauke mata wancan hukuncin? Wasu malaman sun tafi ba zai ɗauke mata ba, don ƙago shi ta yi, ba faruwa ne daga wajen Allah ba. Waɗannan su ne abin da ya kamata a kula da su. Wallahu alam.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, zan yi wankan janaba sai jinin haila ya zo mini. Zan yi wankan ne ko sai bayan ya ɗauke in yi guda ɗaya kawai?
Ai ko ta yi wankan yanzu ba ta tsarkaka ba, saboda hailar kuma tana nan. Saboda haka idan misali an sadu da mace janaba ya kama ta, kafin ta yi wanka sai hailar ta zo, to sai ta bari idan haila ya ɗauke sai ta yi wanka. Ana cewa ta yi wankan ma guda ɗaya ya isar, saboda dukkan su wajibai ne, siffar su kuma ɗaya ne, kaifiyar yadda ake yin su ɗaya ne, ba su da matsala in ta yi wanka guda ɗaya. Amma akwai waɗanda suka tsananta cikin malamai, suka ce kowa sai ta masa wankansa, saboda Allah ya cewa ayi annabi cewa innamal a'malu, cewa bin niyyat, ba bin niyya ba ne, su al a'malu ne, jam'in a'mal ne, samma niyyat jam'un niyya ne, saboda haka kowanne sai ya ɗauki nasa nauyi. Amma wannan sun tsananta ne, dan haka ɗaya ya isa ya yi wanka.
Mai tambaya na gaba tana cewa, malam, mace ce take da cikin wata 8 sai ta faɗi, da haihuwar ta zo sai yaron ya zo bayan, shin tana da laifi?
A to ta faɗi ba, me yasa za ta nema ma kanta laifi ƙarfi da yaji? To yanzu idan an ce tana da laifi ya za ta yi? Faɗuwa ta yi, ma wanda ya faɗi ba da son sa yake faɗuwa ba. Sannan me ya tabbacin ma faɗuwanta ne ya kashe yaron? Na me ya tabbaci? Wa zai ba da tabbaci cewa faɗuwan da ta yi ne ya kashe yaron? Waye yake da wannan tabbacin? Ba wanda yake da wannan tabbacin. Saboda haka ta daina nema ma kanta aiki. Ka san shi dan adam wai an yi shi da sai ya nemi wahala. Haka kawai kana zaune cikin sauƙi sai ka ce ina da wahala, saboda kai baka son sauƙi, shi kuma Allah sauƙi yake nema maka. Wannan faɗuwa faɗuwa ce wanda ba ita ta zaba ta faɗi ba. Yawa.
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina azumi amma ina da farfadiya, idan na faɗi sai wani abu ya fito daga jikina, ya azumi na yake? Malam, zan ci gaba ne ko dai wannan azumin sai na rama shi daga
Wanda duk ya faɗi farfadiya, malamai sun tafi akan cewa azumin sa ya ɓaci, saboda zai iya haɗiya, zai iya taunawa, zai iya haɗiya, duk bai sani ba. Don haka ihtiyadi shine idan an gama azumi ya rama waɗannan azumin da farfadiyar ta same shi a kansa. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Yawwa.
Mai tambaya na gaba yake, malam, muna neman addu'o'i ne na buɗi a rayuwarmu.
Idan an buɗe za su zo su gaya mana cewa an buɗe in mun musu addu'a, saboda in an yi musu addu'ar ba sa zuwa ba su ce sun ci riba. Matsalar mutane shine Mutum zai rubuto maka takarda, wani ma test rubuta irin kamar da wannan lokacin, sai wani ya rubuta test ta mu da addu'a. To amma in kai masa addu'a, misali in kasuwanci yake ya ci riba ya samu kuɗi, ba zai fa taɓa bugowa ko ya rubuta ta zai ce wallahi mun gode, yayi wannan ma ba zai iya yi ba. Shikenan ya rabu da kai har abada, sai wata matsalar ta sake taso. Yanzu tun da Allah yana amsa addu'ar kowa a Ramadan, shi me yasa ba zai yi kansa addu'ar ba? Muka yanzu a nan ma muna yin addu'a. Yanzu wannan karatun ma in mun sai mun yi ma kowa addu'a. Mun ce waɗanda suke cikin tsanani, kullum sai mun yi wannan addu'ar, waɗanda suke cikin tsanani Allah ya ba su. To wani buɗi yake so? Ko sunansa za mu kira? Wanda suke cikin tsanani, Allah bai fi mu sanin waɗanda suke cikin tsanani ba, ko ya ba mu sunansa? Ajiye, za mu yi addu'a kawai. Allah ya buɗa. Yawa, in an buɗa ɗin sai a gaya mana. Yawa, kuma ka san da wuya a gaya mana wallahi, a je Allah ya buɗa, balle ka yi tsammani. Ha, mutum da ya rasa kuɗi ya ce ka masa addu'a, ai addu'a an kawo kuɗi ya samu kuɗi, ai ya kamata ya zo ya ce maka wallahi addu'a nan malam an samu kuɗi wallahi. To amma ko riba ya ce a kasuwa wallahi ba zai gaya mana ba. Ba haka ba ne? Nawa ne yanzu kai ma an yi aure, ai an yi addu'a kai aure, amma ba ka gaya mutane kai auren ba. Ko ba ai ba? Kuma kai auren ka zo ka gaya mana cewa kai auren ne? Ba ga irin ta ba? Allah ya taimake mu. Ka san malam, wata rana sai labari, wata rana sai ka ji ana malam da koron nan ya mutu. Wallahi tallahi haka wata rana za ka ji ana cewa ya mutu. Shi kenan, ko a mai surutu ya sai haƙuri, an riga an gama. Allah ka mana mai kyau, Allah ka sa mu cika da imani. Allah muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji ya Allah, waɗanda suka rasa muna roƙonka ya Allah ka ba su. Mun gama aiko? Waɗanda ba su da shi ka ba su, masu tsanani Ubangiji Allah ka sauƙaƙa musu. Waɗanda suka rasa abinci, musamman kayan buɗe baki da sauransu, muna roƙon Allah ka yassara mu waɗannan bayin Allah. Wallahi da tausayi, wasu mutane sun yi azumi ba su da abin buɗe baki. Allah ya Allah ka ba su. Masu kuɗi kuma Allah a taimaka a ba su. Ubangiji Allah ya ba mu kowa. Allah Ubangiji ka ɗauke mana wannan corona. Allah ka ɗauke ta a wannan bayan ƙasa. Muna roƙonka ya Allah ka kashe wannan corona, ka ɗauke ta a duniya. Ubangiji ka wadata mu. Wannan jihar tamu muna addu'a Allah ka yassara ta, ya Allah ka mata albarka. Allah ka buɗe mata ƙofofin albarka. Allah duk wata matsala ka kawar mana da ita cikin wannan jiha. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ka sanya mata mafita. Duniya musulmai Ubangiji Allah ka sanya musu mafita. Allah ka karɓi ibadar mu, Allah ka karɓi azumin mu, Allah ka karɓi addu'o'in mu, Allah ka karɓi ruku'an mu, Allah sujjadar da muke ka karɓa, Allah karatun da muke na Alqur'ani ka karɓa. Ubangiji ka amsa mana addu'o'in mu, kiraye kirayen da muke Ubangiji Allah ka amsa mana. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.